To fa, a gurguje na zo ne magana ne akan abin da ya faru a Made in Kano, wanda taron da Bello Billa ya haɗa jiya. Abin da ya sa na zo zan yi magana, wanda za ku ga an faffasa musu kai kamar irin su Cincin Boy da mutane ma da yawa, don ni ko a cikin abokanai na akwai wanda aka faffasa wa kai da dutse. Gaskiya abu ne na rashin wayewa a cikin wannan wanda aka yi abin nan Made in Kano ɗin nan. Mutanen da kuke tada mana rigima a wajen festival, wallahi wannan rashin wayewa ce. Tun da aka fara barin 'yan daba suna zuwa festival, abin ya lalace wallahi. Ya za a bari dan daba ya je festival? Saboda me? Wajen shi ne wai sai ga mutum wai da wuka a kugunsa. Akan me dan daba zai je wajen festival? Festival da ake yin shi wanda uba yakan ɗau 'ya'yansa ma ya je festival da su, ko uwa takan ɗau 'ya'yanta ta je festival da su, wannan normal za ga ana ta rayuwa. Amma tun da aka fara barin 'yan daba suna zuwa festival, wallahi yanzu ko mata ba sa zuwa a wajen festival. Duk yawan mutane sai ka irga mata, wallahi sai ka irga su, saboda wawar da ake sa musu da kuma jahilcin da ake da faɗan da ake da jefe-jefe. Me amfanin hakan? Festival na wayayyu ne, na wise, na wa'anda ba su da kunne, masu wayayyu. Amma tun da aka fara barin 'yan daba suna zuwa, me hakan? To wannan hauka ne, billahi lazi. Taro yayi kyau.
A dake ka, a hana ka kuka. Duk da ni ɗan Najeriya ne, amma ina da 'yancin da zan iya zuwa ta nan TikTok, ta TikTok zan kwatar wa kaina haƙƙi ba tare da komai ba, ba tare da komai ba. In gaya ma ka ji kenan. Wallahi tun da na ce in na fara bidiyo akan ka har sai ka biya ni wayata, to wallahi har sai ka biya ni wayata. Ban ga uban da ya isa ya sa ni a cikin ku in sauka bidiyon nan ba a biya ni wayata ba. Kai da kace ka ci wayata, ka sa aka dake ni, ka sa aka dake ni da ƙyar na sha. To tun da kace ka ci wayata, ni kuma zan ta bidiyo sai an biya ni wayata. Wallahi, wallahi tallahi sai an biya ni wayata. Kuma wallahi ba nan daina zagin ka ba har sai ka biya ni wayata wallahi, saboda ni ba jahili bane ba, sannan ni ba irin shashashan nan bane ba. Banda ka raina mana hankali, ina ticket ɗin nan? Mu zo gurin show ɗinka, ka haɗa show, kana cewa muna ma bakin ciki, ka haɗa show, mu zo gurin mu sai ticket. Ga ticket ɗin mu nan muka siya. Muna zuwa muka ga an fara rigima, muka juya muka koma muka tafi Green Palace, muna jiran Dan Juma ya zo ko zai zo mu haɗu da shi. Saboda ka raina mana hankali, ka haɗa abu mu zo gurin, sannan ka fasan waya, sannan ka sa 'yan daba su dake ni, sannan ka ce ka ci wayata, sannan in kasa fitowa ne bidiyo saboda Bilal Billa babana ne, ko saboda ka haife ni, ko kuma ina tsoron ka, ko ina tsoron wa'inda suke bayan ka, ko kuma ina tsoron akwai wani abu da zaka isa ka mun. To bari ka jin gawa, baka isa ka mun abin da Allah bai mun ba. Waya ta ce 15 Pro Max, ka fasa mun wayata, ta ji screen, ka sa an dake ni. Kawai sai ka biya ni wayata, sai ka biya ni wayata. Kawai zan daina bidiyo in daina zagin ka dangin dun uwar babanka. Yauwa, sannan kuma da kake wai sa 'yan daba ko wani waye, idan a wani gurin ne baka isa kai ka sa 'yan daba ba, dan ka san duka fans ka ne a gurin da mutanen ka, babu wanda zai bi bayana. Har na shiga cikin hotel din, mutanen ka zuwa suke suna bani rashin gaskiya, suna waye, suna waye. Lokacin da ake rigiman, ka ji na faɗi sunan Bilal Billa? Na ambaci sunanka? Kai baka kama mutuncinka ba. Na ambaci sunanka? Zaka zo kawai ka fara samun duka, a riƙe ka, ka sa mutane su dake ni. To wallahi tallahi sai ka biya ni. In har baka biya ni ba ko, ni ko zan ta addu'a. Tun jiya da fara addu'a a kanka, Allah ya saukan ma da asarar da ba za ka iya riƙe ta ba. Allah ya saukan ma da asarar da duk duniyan nan babu wanda ya isa ya iya riƙe maka asarar da za a saukan maka da ita. In dai haƙƙi haƙƙi ne, haƙƙi ne. Insha Allah daga yau, daga yau mai kamata yau, in Allah yadda za ka fara ganin sakayya akan zaluncin da ka mini, kuma ba zan daina bidiyo.
Wallahi duk wani influencer ɗina da ya san ya je garin Kano wani abu ya same shi, in mun yadda Allah ya kona ni. Duk wani influencers in dai dan gari na ne, su Mr 442, su GY, su S-Boy, su Kaduna Spendo, duk abin da ya same su, idan mun yadda Allah ya kona ni. Allah ka dawo mana da su lafiya. Allah ka dawo mana da su lafiya. Yaron nan ya ce made in Kano, ya ce made in Kano. Ba za ku iya riƙe kanku, duk shaye-shayenku da shan wiwunku da shan burkanku, ba za ku iya natsarwa ku yi having fun, ku sake mai yaron nan vibe ba. Kawai kun zo kun shiga wuri, kun zo kun sake duka, kun zo kun sa duka. Ko a misali a ce ko da a ce kun tsane shi ne, ba a nan ya kamata ku zo ku nuna tsanan ku ba. To na rantsi da Allah, duk abin da ya samu influencers ɗina, su Dan Juma na can, su S Boy na can, su Jiwa mai Cross Cities duk suna can. Allah ka dawo mana da su lafiya. Amma wallahi Allah, duk abin da ya same su, in mun yadda Allah ya kona ni. Babu kara a wannan lokacin, babu kara at this moment of time. Wani irin dolanci da kidahumanci ke damun ku, har ana maganar wai cewa Maras ma an faffasa mai baki. A gayyatan muku celebrities, ba za ku iya handling kanku ba. In ba ka san abu, me ya kai ka? Kakka je ai. Ya ce made in Kano, ko dan saboda Kanawan su ji daɗi.
No, kun zo kun rugurguza mai lissafi. Sai sa aka ce abin da babba ya ango, abin da babba ya ango, ƙarami ko da ya hango, ko da ya hau sama menene, bare hango shi ba. Kira na aka yi personal, dongo. Na ce sa saboda ni Bilal ya zo har garin nan, ya gayyace ni Made in Kano, ya bani flyer, ya ce karkaje tunda ka mai posting, ka mai posting, ka yushin din shi, babu grudges tsakaninku a yanzu. Normal, tsakanin Kaduna da Kano akwai respect. Karkaje. Nai ne a gaya min dalilin abin da yasa aka ce kar in je. Gashi nan, ashe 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 ita humai za a zo a tara su tada hankali, su gargaza wuri, su faffasa wurare. In ji ba abin da ya faru. Ku duba abin da ya faru a Made in Kano. Yaron nan ya ki zuwa umara, duk dai kawai faranta muku rai. To ni dai na ga, this is first Allah su wani. Duk abin da ya samu celebrities ina na Kaduna, wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Duk abin da ya samu influencers ina, ko da mai followers 1000 ne, in mun yadda Allah ya kona ni. Kuma ke ma Ruma, ke ma ki bar Kano ki koma Niger State. In ba haka ba za su iya biyo ki har inda kike su ragargaje ki. So da wiwi ne a kansu. Aikin banza, aikin wofi. Bilal, ina wish, ina taya ka jaje akan abin da ya faru. Har ga Allah ba mu ji daɗi ba. Mu ba mu daga cikin wayanda suka ji daɗi akan abin nan da ya faru. Yanzu za ka yi wani Made in Kano, za ka yi wani event ɗinka, ka je wani gari ne, ka je ka haɗa. Ka je wani gari ka haɗa, tunda naka sun nuna ba sa san, ba sa yin ka, ka je wani gari ne kawai. Tunda komai sai sun yi hauka. Aikin banza, aikin wofi.